Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Dandalin Sha'irai. Dandalin Sha'irai shiri ne wanda ya saba kawo muku a masu baiwa ta rubuta yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam har da ma rerawa, dama daga maza har kuma zuwa mata, wanda a cikin wannan shirin ma muna ɗauke da wata baƙuwar ku wanda insha Allah da ita za mu kwashe tsawon wannan lokaci muna tattaunawa. To, kamar yadda al'adar shirin take a koyaushe, sai da za mu so mu ji cikakken suna da kuma takaitaccen tarihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da farko sunana Aisha Ahmad Usman. An haife ni a unguwar Sheka. Na taso a unguwar Sheka, na yi makaranta a unguwar Sheka. Na yi primary a Sheka Special Primary School, na yi secondary school ina Crown Science and Commercial College Tudun Maliki.
To, ɓangaren karatun addini.
Bangaren karatun addini, mun yi islamiyya tun muna yara, mun yi makaranta allo har zuwa girman mu, sannan na yi secondary school ɗina, na zo na tafi makaranta gaba da secondary school, har yanzu ma muna kan koyon karatu.
So kamar yadda aka ji yadda aka taso a unguwa ta Sheka da sauransu da kuma yanayin yadda aka gabatar da uzurrukan karatuttuka na rayuwa. Kai tsaye ya za mu iya cewa aka yi aka samu kai a cikin fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam. To, shi dai yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama wajibi ne ga dukkanin wani musulmi. Kuma yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama mun taso mun tsince shi ne tun a gun iyaye da kakanni. Muka taso muna ji iyayenmu suna yi, muna ji a makarantar islamiyya, har muka zo muna yi a shirya kasidu a yi a gurin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, tun ba a shiga studio har aka zo aka fara shiga studio ana rerawa tun muna ƙanana har zuwa girman mu, kuma har yanzu muna cikin lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
So kenan daga cikin makaranta ta islamiyya daga nan abin ya faru har kuma zuwa abin ya zo ya buɗe.
Na'am.
So idan muka kalla, sai da Aisha Ahmad Usman, da yawa mutane idan sun fara, wanda suke da son su yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan sun fara daga matakin islamiyya, zaka ji akwai cewa ko wani malami ko kuma a makaranta ce ake rubuta kasida a baya. Shin ku ya yanayin tsarin naku?
So kamar yadda ka tambayi yanayin tsarin kasida, ni dai gaskiya tun ina ƙarama na taso nake ji ana yin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai na fara ƙoƙarin ya zan yi ni ma in yi. Ba wanda ya taɓa rubuta min ƙasida, gaskiya da kaina na fara rubuta ƙasida. Ina yi ana gyara min, ina yi ana gyara min, har na zo na fara shiga studio. Bayan na fara shiga studio ne sai muka zo muka fara haɗin gwiwa da ɗan uwana Malam Mustapha Maskur. Zan yi ƙasida ya zo ya ƙara min baitoci, wanda bai gyara min, ko shi ma ya yo, mu zo mu haɗa dai ƙarfi da ƙarfe mu yi ta. Kuma har yanzu muna tare da shi, muna lamarin Annabi tare.
So shi kenan akwai wata kamar da'ira kenan da kuke gudanarwa, ko kuma dai a shi ɗaya ne kawai wanda yake taimaka miki ɓangaren kasidu, shi ma in nasa ya tashi kikan taimaka masa?
Eh, kamar kusan hakan ne dai gaskiya. Zawiyan mu ɗaya da shi. Amma yanzu bana gaskiya taimaka masa akan ɓangaren nashi kasidan, sakamakon ni na yi aure, ba unguwa ɗaya muke zaune da shi ba. Sai dai shi in yayi ya kira ni ya ce ga kasida yayi da muryarsa, yana so in zo in rera ta da muryata, ko kuma ni idan yayi sai in tambaye shi ba sabon aiki kaza kaza haka, sai in karɓa, saboda yanayi na abubuwa komai ya caccanza yanzu, sai a hankali.
To shin akwai wata matafiya kenan ko da'ira wacce kuke ciki? Duba da zaki ga wayansu suna da wata matattara, za a ce wannan wata da'ira ce ta masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam mata, suka yi mata suna kaza, suke yin in sha'ani ya tashi na biki ko maulidi ko kuma suna haka, sukan je su haɗu su yi.
Eh, gaskiya da'ira ana cikin da'irori daban-daban na masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma da ana zuwa suna, biki, duk dai abin da dai ya shafi lamarin Annabi za a kira mu, za mu je kuma za a yi hidima tare da mu. Amma kamar yadda ka ce ɗan uwana, shi kaga ɗan uwana ne, kuma zawiyan mu ɗaya, zawiyar Wuddadin Nabi. To duka dai ana da hidima gaba ɗaya.
So idan muka kalla kenan cewa za mu ga daga lokacin da kike rubuce-rubucen ki har zuwa lokacin da akan taimaka miki gurin rubutu, ya zuwa yanzu za mu iya cewa kasidu sun kai guda nawa wanda kika rubuta da hannunki, kuma wayansu kin rera, wayansu baki rera ba?
Adadin ƙasidun da na rubuta da hannuna, gaskiya ba zan iya cewa ga adadin su ba, sakamakon littafi ne irin 80 leaves ɗin nan. Gaskiya ban taɓa zama na irga su ba.
Kaman za su iya kawo kaman 700 haka kenan?
A'a, ba wane mutum.
A ba za su kai ba?
Za su kai irin A'a, za su kai irin dai 30 ɗin nan dai.
So sun fi kenan. 30 haka. Masha Allah. So a cikin su wace kasida ce wacce zaki ce ita ce ta farko kin kiyaye, wacce kika fara rubutu a kanta?
Kasidar da na fara rubutu a kanta, gaskiya na manta kasidar da na fara rubutu a kanta. Sai dai zan iya tuna dai wacce na fara rerawa.
Kika fara zuwa rera nan, wacce ce ita?
Kasidar da na fara rerawa, Haba Jama'a.
Haba Jama'a. So wannan kasidan na san insha Allah masu kallon mu za su ce suna so su ji, da aka koda baiti ɗaya zuwa biyu sai ki rera wa masu kallon mu domin su shaida wannan kasida, Haba Jama'a.
Haba jama'a, ku lura ku gane annabi ne saman kowa. Buwayi khaliƙal ka'inati, kai zan sa cikin aikin. Ka hore mun basira, ka ƙaran hikima nai ta yin baitin. Kar ka bar ni da kaina, ka cire min nafsi da salba albaɗin. Ka hana ni dukan aiki domin burgewa a ya ahadin. Ai mun wannan aya samadin domin Mahmudu zulkuwa. Rabbi ka salatai a gurin zil izu ubangidan kaunu. Wanda ba adadi salatin kai wa bazulu mai kyan hannu. Azali abadi wanzaje baki motsin dukan kaunu. Maba'usin lahi mahi mumiddil kaunin rasul mannanu. Allahu huwal mu'udi, annabi kasimi ka bai kowa.
Eh, lallai daga ji wannan zamu ce a Haba Jama'a. To a sai da Aisha, wannan kasida da kika kira ta da suna Haba Jama'a, shin akwai wani dalili da ya jawo kika kira ta da wannan suna Haba Jama'a?
Eh, gaskiya akwai dalilin da ya sa muka kira kasida nan da Haba Jama'a. Domin asalin kasida Haba Jama'a ba ni na ƙirƙiri amshin ta ba, ɗan uwana ne Malam Mustapha Maskur. Shi ya ƙirƙiri amshin nan sakamakon akwai abubuwa da suke faruwa a society ɗinmu. Akwai abubuwa da yawa da aka sa a gaba wanda kwata-kwata ba shi ya dace a ce mutane sun sa a gaba ba. ‘Ya'ya ƙananan yara suna tasowa, su ma suna ganin abin da manya suke yi suna yi. Kamata yi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da a so Annabi sallallahu alaihi wasallama da ahalin gidan da sahabbansa, haka ya kamata a ce iyaye suna nuna wa ‘ya'ya, ba waƙe-waƙe da sauran sharholiyar zamani ba. Kawai sai aka ƙirƙiri wannan amshin, Haba Jama'a, ku lura ku gane annabi ne saman kowa. Amshin nan yana nuna cewa a ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallama a ɗora shi a saman kowa da komai. A gaya wa wanda bai sani ba ya san cewa annabi ne saman kowa sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine dalilin wannan amshi.
So Allah ya saka da alkhairi a sai da Aisha. Sai da Aisha, duba da cewa mace ciki ba kamar namiji ba, dole zai zamanto akwai irin aikace-aikace na cikin gida da ake gabatarwa da sauransu, irin su wanke-wanke, wani abu haka na hidimar yara. So ya ake kuma gurin ƙoƙarin yin rubutu neman Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam. To shi dai rubutun ƙasida yana da lokaci gaskiya, amma kuma ƙirƙirar ƙasida da baitoci ba su da lokaci. Domin wani lokacin wani baitin ma ba zai faɗo maka ba sai sanda kake kan irin wani aikace-aikacen na gida. Kana tsaka da wanke-wanken shara ko girki, wata ma daka kake yi, kawai zaka ji baiti ya zo a cikin ɗaya daga cikin ƙasidun da kake rubutawa. Kawai kana yi kana rerawa kana rerawa, sai kai baiti ma wanda kai kanka ba za ka iya ƙidaya shi ba. Idan ka samu lokaci bayan ka gama wannan aikin, sai ka zauna, wanda ya dawo maka ka rubuta, wanda bai dawo ba a lokacin kuma sai a ɗora a dama akan aikin aiki.
To tsakanin baiti da yin kari nemo shi da kuma rerawa, wanne ne fi baki wahala a ciki?
To baiti da amshi ka ce ko?
Karin baiti da kuma rerawa in an zo rerawa.
Da rerawa? Gaskiya rubutun ƙasida ya fi rerawa wahala.
Ya fi shi wahala? So akwai dalili kenan.
Shi rubutun ƙasida, ai na gaya maka, ƙasida ɗaya ba kasafai tafiya rubutuwa lokaci ɗaya ba. Tana iya ɗaukan long time haka. Wata kuma within short time za ka iya rubuta ta. Ya danganta da yanayin yadda waridin ya zo kawai. Amma rera ƙasida gaskiya ba shi da wahala sosai. Wuyarta ana yin kiɗa kawai za ka ɗora voice ɗinka.
So sai da Aisha, duba da cewa shi yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ana buƙatar taka tsantsan da kuma kiyaye harshe. Shin akwai wani malami ko kuma wata da'ira wacce kuke wannan rera kasida kafin da zamanto ta shiga gari don tantance abin da yake mai kyau ko mara kyau kafin a fara gabatar da kasida, ko kuma akwai wani malami wanda ake zuwa ko magabaci wanda za a kai wa ya duba?
Eh, gaskiya ne, alhamdulillah, batun kiyaye harshe. Ana ta ƙoƙari, ana ta faɗakar da al'umma a dinga kiyaye harshe, saboda yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama ba yabon sarki ba ne ko gwamna ko wani ɗan siyasa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi gaban kowa. Idan za a yaban Annabi ana buƙatar nutsuwa. Ka nutsu kasancewa za ka yabi mafi girma, mafi daraja, wanda Allah subhanahu wata'ala ya yabe shi da kansa. So yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama yana buƙatar nutsuwa da tantancewa, ka san me ma za ka faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kaka je garin neman gira A rasa ido.
a kuma rasa ido.
Idan na rubuta ƙasida na farko yanzu, ina fara bawa mijina ya duba min ita tun a gida. Zan karanto masa baitocin, inda bai ba zai ce min kaza ya kamata ki sa a guri kaza. Bayan na gama wannan ni da shi, Malam Mustapha Mazkur yana iya kai mana zawiya gurin Malam Mudassir Alwuddadi, shi ma babban jagora ne kuma jigo ne a tafiyar mu ta harkar yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ana duba mana kasida, a tace mana, a tantance mana, sannan a je a yi ta a studio. Bayan nan ma sai ya ji, sannan muke sakin ta a duniya.
Kafin a fara ba wa kowa ya amfani da ita. Na'am, to Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara kusaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin da Rasulullah.
Har ila yau dai, duba da yanayin cewa ke mace ce, ya kike kallon yadda in majalisi ya kama fita, ya kike kallon ƙalubalen? Wala'alla wani abin ya shigo wanda na aikin gida ne ko kuma na aikin iyaye ko makamantansu, wani kuma a ce mai gidan ne an riga an sa wani abu, sai kuma katsam ba sanar da ke aka ce za a yi wani uzuri na yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya kike kallon fuskar?
To shi dai uzurin majalisi ko suna ko biki ko wani taro dai da ya shafi harka Annabi sallallahu alaihi wasallama, yawanci ana iya kawo takarda ko harkar online na zamani ko waya. Za a sanar da kai rana kaza akwai taro a guri kaza, kuma ana buƙatar ka kasance a wannan guri. To za ka gaya wa mai gidanka cewa ina da taro a guri kaza kaza. In yana da interest zai iya cewa to za ki je. In kuma yana da uzuri zai iya cewa ranar gaskiya ba ni da interest akan zuwan nan naki, kawai ki ce masa ba za ki samu zuwa ba. In ma ya zo unexpected wanda ba a gaya ma ba kuma ya kamata ka je, kana iya waya, ko da a ce mai gida ya fita, ka ce kaza kaza ya taso kaza. In ya ga zai iya barin ki sai ya barka ka je, in kuma ya ga ba zai iya ba, kawai sai a ba wa masoya haƙuri. In ba a je wani ba za a ba masoya haƙuri, za a haɗu insha Allah a wata hidimar.
So sai da Aisha, har wala yau idan muka kalli masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa za ki ga yana fuskantar ƙalubale. So kai tsaye me za mu ce ƙalubale wanda ya zama a naki ɓangaren na yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam nake?
Ƙalubale na a fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba wata sabga gaskiya ta rayuwa wacce ba ta da ƙalubale. Amma ni ƙalubale na guda ɗaya ne. Bai wuce a gayyace ni hidimar Annabi sallallahu alaihi wasallama ina son zuwan nan a ce ba za ni ba. Gaskiya ni shine kawai ƙalubale na a lamarin yabo.
Ki samu kai cikin takura.
Zan samu kaina cikin yanayi na rashin jin daɗi, kawai sai in kwanta in ta yabo a zuciyata.
To Allah ya saka da alkhairi. Sai da Aisha, akwai kasidar ki Manzo Manzo. To wannan kasidar dai na ji salanta ma kaman daga sunan kamar na irin Islamiyya haka. So me ya ji hankalin kika kira ta da wannan suna Manzo Manzo?
Kasidan manzo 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 wata kalma ce wacce ta shiga bakin mutum muna yara. Kuma ina jin daɗin ta, duk abin da za a yi a ce dan manzo, dan manzo, kaza dan manzo. Kalma ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam wacce kusan kowa ya santa. Shi yasa muka yi amfani da ita wajen gina wannan amshi na wannan kasida.
To ko kai tsaye za a ba masu kallon mu baiti ɗaya zuwa biyu daga ciki domin su ji wannan kasida ta Manzo Manzo.
Bismillah. Manzo manzo, girman ka ba mai ganewa, sai sarki Rabba da ya san sirrinka. Farko ilahu zansa Allah wanda ya yi rayuwa, shi yake kashewa kuma shi ne ke rayawa. Allah ka ban natsuwa, ka bani ikon tsarawa, in yi baitoci na isa ga wanda ka bai wa martabarka. Ciki sa alaye da sahabban mai kyan sunaye. Ka sa Abdul Qadir da Tijjani sarkin sufaye. Da kuɗi fardu Barhama Inyasu ne baye, a samun sarki Harazimi Aliyu, ina da ƙaunarka.
Allah ya ƙara kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kasida Manzo Manzo. So kamar yadda kowa zaki ji yana da maudu'i a kasida. Kamar cewa shi ya fi yin kasida ta wacce ta shafi a ce 'ya'yan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, a matayensa, a sahabbansa, ko kuma yakan ɗauki wani gaba, misali a ce haƙurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma a kyautar Annabi sallallahu alaihi wasallama, irin wannan. So shin ki a ɓangaren ki wannan kika fi kalla in kika tashi rubutun kasida? Me kika fi kalla?
Ni idan na tashi rubutun ƙasida, kawai na fi kallar ɓangaren girman Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kawai fata na, buri na, kawai al'umma su gane girman Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda mutum ne mai girma, mai daraja, wanda Ubangiji ya ɗaukaka shi saman kowa. To fatan mu kawai a gane Annabi shine saman kowa.
Sallallahu alaihi wasallam. So kin ga ya zama kenan a ɓangaren ki yawanci kasidun ki in kin yi buƙata kike sako ya je cewar wani ya fahimci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama a shine mafi daraja annabawa da Allah subhanahu wataala ya aiko. So Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan muka yi duba da ɓangaren cewa ki Bahaushiya ce na sani. So akwai irin abinciccika wanda Hausawa suke ci. Wani abinci ke kika fi sha'awa?
Ni dai na fi son shinkafa da wake.
Shinkafa da wake. To ni fa ina ga ya kamata sha'iran nan sai na kira wasu mun zauna sun mun bayani akan wake da shinkafan nan.
Ai akwai sirrin a
Kafin in tambayi mutum ko kuma in haɗa haka a wani guri muna magana, sai ka ji mutum yana ce yana son wake da shinkafa. So Allah ya saka da alkhairi. So ɓangaren abin da ake sha shi kuma fa?
Ɓangaren abin sha? Kunun gyaɗa.
Kunun gyaɗa. So kai tsaye kuma ɓangaren sutura da ake sawa?
Ina son hijabi da doguwar riga.
Hijabi da doguwar riga. Allah ya saka da alkhairi.
Amin da Rasulullah.
So Akwai kasida ki Madogara Fadima, Madogara ta Fadima. So Madogara ta Fadima. Kai tsaye dai masu kallon mu za su ji wannan Madogara ta Fadima mai ta kunsa, kama daga baiti ɗaya, biyu, uku, huɗu, ko har ma in duka ne ma za su so su ji ta. Na haka akwai buƙatar a rera wa masu kallon mu.
Madogara ta Faɗi mace, ban san me mun ba ita ba. Rabbu ka buɗe mun kashafi in ga abin da yake ɓuya. Zan tafi babban al'amari, Rabbu ka sakar in juya. Ya addafi urusa shirin duk makiyan masu ja baya. Dan sirril hasbil baki na san ba za ka ƙi kai mini ba. Rabbu salati mara farko har ƙarshe kaiwa mahi. Tasarrafin ƙudurar Allah zilmi ƙidari ziljahi. Sa'alai da sabon sa mun kisu ruhul arwahi. Allah da duka shehun na yi ban cire ko ɗaya ciki ba. Mai rawanin ƙudura katimul katamai na Aishaka Tijjani. Mai tsara jalin ruɗani Maulaya Shehu Jilani. Ka tafi ka bar sa baya Barhama ya asingali. In rana ta fito tabbas hannu ba za ya kare ba. Yaƙi sai da kwamandan shi ya sa na kama abil huɗu.
Gani gabanka ina kyarma, baba ka ƙara mun madadu. Tun da ka ce nai nake ta yi, dattijo kai ne makasudu. Gyara kintsi mu gaishe shi, na ƙoƙi ya tafi bai tafi ba.
So Allah ya ƙara kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. So da yawa zaki ji a masu yaban Sayyida Fatima alaihi salatu wassalam, zaki ga in suna yi sukan shiga wani yanayi. To ko me sirrin?
Allah ya ƙara wa Annabi darajoji. Allah ya ƙara wa Sayyida Fadima buwaya.
Amin.
Sayyida Fadima, yaban Sayyida Fadima yabo ne mai daɗi, abu ne kuma mai rabo. Sai wanda Allah ya zaɓa, wanda Allah ya bawa. Idan ana yaban Sayyida Fadima ana jin ta ne tamkar yadda ake jin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana son Fadima fiye da tunanin mai tunani. Shi yasa idan ana yabanta ake jin soyayyarta da shauƙinta, ana ƙara tuna abbanta, ana kuma ƙara tuna irin san da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake wa Sayyida Fadima. Shi yasa muke santa, kuma muna mata yabo muna jin sa a ruhinmu yadda ya kamata fiye da tunani.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin da Rasulullah.
Sai da Aisha Ahmad Usman, a duba da yanayin lokaci, muna buƙata ko in ce kai tsaye ki bawa masu kallon mu da kuma sha'irai masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam shawara.
To shawarar da zan ba wa sha'irai maza da mata, gaskiya a riƙe Annabi da kyau, kamar yadda Maulamu Mai Wudadu yake ta maimaitawa, a riƙe Annabi da kyau, a riƙe Annabi da kyau, a riƙe Annabi da kyau, kuma a san cewa yaban Annabi da ake yi da Sayyida Fadima da ahalin gidansa ba abu ne mai na wasa ba gaskiya. Babban al'amari ne, a bashi mahimmanci sosai. Kuma sauran mutane da suke daraja mu saboda darajar da muka raɓa da gidan da muka raɓa, gidan alfarma, gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ahalinsa da iyalansa. To a riƙe Annabi da kyau, a riƙe yabon manzon Allah da kyau, kuma a dinga kiyaye harshe. A kiyaye harshe, a san me za a faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara wa Annabi daraja.
Amin. To masu kallon mu duka duka nan za mu ja labulen shirin, sai kuma wani a shirin idan Allah ya kai mu da yardar Ubangiji za ku ji mu ɗauke da sabon wani sha'iri ko sha'ira wanda yake rubutu da kuma rera yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam.